بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 21 ko ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1442 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ne 7 ga watan 12 a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Wannan shine zamanmu na 13 a tattaunawa da muke akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falalarta da wajibcin binta da aiki da ita, da kuma ba da tarihi na waɗanda suka fara inkarinta da matsayinsu dangane da sunna, da kuma shubuhohi da suke dogara da su, da kuma martani da malaman sunna ɗin suka mayar akan wannan tunani nasu. Makon da ya gabata mun tattauna akan ilmul kalam, ko in ce mun fara mai ma'anar ilmul kalam da tarihinsa da sauransu, da kuma irin bid'o'in da aka fara fito da su sakamakon wannan tsari na ilmul kalam. Yau ɗin na ambata mana za mu magana akan mu'tazila da aƙidunsu da kuma maganar matsayin hankali a shari'a. To amma lura da ba mu ƙarasa ko su maganganun masu muhimmanci ba mu ambata ba dangane da ilmul kalam ɗin da marahil, matakan da aka same shi a rayuwa, da kuma ƙarashe dangane da abin da ya shafi farkon yadda silsilar fikirorin suka riƙa fitowa, ma'ana tsarin da jerin gwanan yadda waɗannan tunani na bidi'o'i da suka yi nisa daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suka fara fitowa. Mun ambata farkon waɗanda aka fara ji su ne masu kore kaddara. To daga kansu za mu ƙara ɗorawa. Ban yi magana akan irja'i ba saboda muhimmancinsa, kuma shi ma ɓangare ne na harkar kalam, za mu yi magana a kansa insha Allah. Amma duka kafin mu je ga wannan ɗin, ina amfani da wannan damar mai wa junanmu ta'aziyya akan babban rashin da muka yi na wani shugaba a cikin wannan al'umma tamu, jagora mai shugabancin al'ummarsa, mai kula da haƙoƙin waɗanda suke ƙarƙashinsa, samarinsu da dattijansu, kuma sannan ɗalibi a wannan makaranta. Yana cikin abin alfaharin masarautar Dutse samun mutum irin wannan bawan Allah da Allah maɗauki ya karɓi ransa a daren shekaran jiya, kuma ko in ce a daren jiya, wato shekaran jiya da daddare, daren a Lahadi, kuma washe garin Lahadi ɗin ƙarfe 11 na safe jiya aka yi masa sallar jana'iza a Andaza. Wato mai girma sarkin gabas ɗin Dutse kuma hakimin Shuwarin, Alhaji Abubakar Abdullahi. Kowa a nan ya san wannan bawan Allah da ƙoƙarin da yake wajen halartar wannan makaranta duk Litinin ɗinta, duk Alhamis ɗinta. Hakika wannan bawan Allah, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi da irin yadda yake iya mu'amala da mutane, wasu ma ba su san shi sosai ba sai bayan ya rasu nan Irin hirar da ake da tattaunawa sai ka ji ana cewa aiko kaza, aiko kaza, aiko kaza. Muna fata waɗannan ayyuka wanda duk bisa dukkan alamu su ne alamun ayyukansa na ƙarshe, wanda ya shafe masa wata rayuwa da ya taɓa yi duk a baya, kowace iri ce, wannan ta ƙarshen nan ita ce abin lura. Haka dama Allah maɗauki ya mana, ko in ce ya yi mu, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Kun san wannan hadisi har zuwa ƙarshen sa. Yace ɗayan ku, ba ina magana shi yanzu a kansa ba, maganar dai cewa aikin mutum ya zama mai kyau a ƙarshe ba ƙaramin baiwa bace da tawfiki. To mai masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ayyukan nan na alheri da ya dawwamu aikata su, Allah ya sa ya ga sakamakonsu. A sani na yana cikin mutane da duk da zurfin sanin nawa ba yawa ne da shi ba a wannan ɓangaren, a cikin mutane masu wato ƙauna da biyayya ga mai martaba sarki, hakika irin yadda dai bature ke cewa loyalty, da wahala ka samu irinsa ta ɓangaren kulawa da damuwa da duk lamarin da ya shafi mai martaba. Bal duk mutumin da yake kewaye da shi ya san shi akan haka. Wannan ta'aziyya za mu yi ta ga mai martaba akan rashin wannan jigo da ya yi a fadarsa, kuma sannan muna yin har yanzu wannan ta'aziyya ga junanmu ɗaliban ilimi. Duk mutumin da yake harkar ilimi a masarautar nan gaba ɗaya, zan ce ba iya wanda yake da alaƙa da ko Shuwarin ko Andaza da sauran area da yake hakimi ba, duk wani ɗalibin ilimi ya san wannan bawan Allah saboda alheransa. Zai wahala wani ya ce maka babu wani abu da ya taɓa haɗa su, riga ta sallah, ragon sallah, irin waɗannan abubuwa a kullum shi aikinsa kenan. Mai jama'a suke ciki ya kutsa kai, ballantana abin da yake ƙarƙashin shugabancinsa. Ko me ƙarƙashin shugabancin za ga da shi a ciki, shine shugaban kwamitin abubuwa da yawa, da na marayu ne da na makarantun islamiyya, duk abin da aka je to da shi a ciki. Kuma duk wanda ya je ya zauna, ɗazu wasu sun zo min ta'aziyya ofis, suke zancen ma'aikatanmu na ofis sun je sun taɓa zama da shi akan harkar islamiyya. Aka ce ai to ai tunda ma kai ne shugaban kawai mu mun amince, saboda yadda yake sadaukar ga kansa a hidimar jama'a. Gaskiya babu abin da za a ce illa Allah ya ƙara sa duk abubuwan da ya aikata na alherin nan su bi shi, Allah ya sa ya ga sakamakonsu, Allah ya sa su zama sababi ne na shigarsa aljanna. Da wanda yake da alaƙa da shi ta jini da wanda ma ba shi da alaƙa da shi ta jini, bal mafi yawan mutane ma ba su san waɗanda yake alaƙa da su ta jinin ba, an fi saninsa da mutane kawai, mutumin wane ne, mutumin wane ne, mutumin wane ne, to shi mutumin kowa ne. To muna fata mai wa junanmu wannan ta'aziyya, kuma Allah subhanahu ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah sa aljanna ce makomarsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta bayansa, ‘ya'yan da ya bari Allah ba su haɗin kai, Allah sa su yi koyi da halin da ya fi nasa, gwargwadon abin da za su iya kuma a harka dai ta ɗan adamtaka, Allah sa su kamanta da irin nasa ɗin wajen mu'amalar da mutane da kuma abin da ya shafi a kyautatawa mutane da shiga rayuwar mutane da kuma duk abin da ya shafi wato tabbatar da zaman lafiya da ƙoƙari akan cewa al'amura sun tafi daidai. Akwai wasu 'yan uwa har yanzu da su ma an musu rasuwa, ba laifi. Akwai ɗan uwanmu da yake jawa Dr. Sani Baki, Alkasim Abdulrahman, mahaifiyarsa shi ma ta rasu yau 'yan kwanaki. Akwai wani profesa Ali Garba Muhammad ne, shi ma na ga mutumin kirki, ya samu yabo sosai duk a wannan kwanakin nan bayan Allah nan suka rasu. Muna fata Allah subhanahu ta'ala duka ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah sa kuma aljanna ce makomarsu. To mu koma darasin mu dangane da abin da ya shafi alƙadariya ko wanda suka yi magana akan inkarin ƙaddara.
Na ambata mana cewa malamai suna ambata cewa farkon wanda ya magana a wannan mahalli ko akan wannan bigire shine Ma'bad al-Juhani, ko wanda suka fara inkarin kaddara. To wannan wani kauli ne daga cikin kaulin malamai. Wasu sun ce wanda ya fara shine Ghailan ad-Dimashqi, ko ɗaya daga cikin waɗanda ta yaɗu a hannunsa. Me ake nufi da ƙadariya? Ƙadariya su ne masu inkarin ƙaddara. In ka zo dai a cikin littattafai na aƙida ka ji an ce ƙadariya, in aka yi itilaki to abinda ake nufi masu cewa ba su yadda da imani da ƙaddara ba, ba su yadda Allah ya rubuta ya kuma san abu ya kuma ga damar faruwarsa kuma ya halicce shi ba. A wurinsu bawa shi ke halittar aikinsa. Na farko-farkonsu irin su Ma'bad ɗin da su Ghailan ad-Dimashqi, su Yunus al-Aswari da makamantansu, suna cikin masu inkarin hatta ilimi, sai Allah bai san abu ba sai bayan ya faru, wanda malamai ba su yi tantama wajen kafurta waɗannan ba. Wanda suka zo daga baya, musamman da fikirar Mu'tazila ta ɗauka ta magana akan af'alul ibadi, shine ba a kafirta su ba. Duk da je cewa su ma akwai hadithai suka yi maganar alƙadariya majusu hadhihi al'umma, saboda ithbatin da tabbatar da wani yayi halitta ba Allah ba, malamai suka dangana musu aƙidar majusanci, kuma haka take. Domin duk wanda ya ga abu dai gashi ya faru kuma sai a ce ba Allah ne halitta ba, kaga kenan an samar da wani mahaliccin wanda ba Allah ba. To dai waɗannan akwai waɗannan mutane da ake ambatawa, Ma'bad al-Juhani da Ghailan Dimashqi da Yunus al-Aswari. Wasu kuma sun ce a Yunus al-Aswari ɗin nan daga wurinsa Ma'bad al-Juhani ya ɗauka. Shi Yunus al-Aswari, kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata a cikin Lisanil Mizan a tarjamarsa, ya ce Yunus al-Aswari awwalu man takallama bil qadar wa kana bil Basrati, a garin Basra yake, fa akhadha anhu Ma'bad al-Juhani, inji Hafiz Ibn Hajar a cikin Lisanil Mizan. Kaga kenan Ma'bad al-Juhani shi kansa yana da masdari, yana da inda ya ɗauko, shine wannan Yunus al-Aswari. Sun ce Yunus al-Aswari ɗin nan ana masa laƙabi Sisawaihi. To shine wasu malamai suke cewa ko la Allah shine Suzan ɗin da ake faɗi, Sisawaihi haka ake ce masa, laƙabinsa ne. Amma to la'alla wasu suka ɗauki wannan Sisawaihin shine suka ce ko Suzan ko makamancin wannan. Al-Ka'abi ya ambace shi a cikin Tabaqatul Mu'tazila, ya ambaci wannan laƙabi, ya ce ana masa laƙabi da Sisawaihi, Sisawaihi. To bayan wannan fikira ta ƙadariya, akwai wata fikirar da ita ma ya kamata a ambata tare suke da ƙadariya, ita ce jabariya, aljabariya. Su kuma aljabariya su ne masu alƙaulu bil jabri. Alƙaulu bil jabri ma'ana, ba kun ji waɗannan su suna cewa bawa shi ya halicci aikinsa ba? Ai kuna ji ana faɗin wasu, ko da masu rubutu akan wannan babin a turance, suna cewa akwai masu imani da free will, akwai kuma wanda ake ce ma determinist. To determinist ɗin su ake ce ma 'yan jabariya. Su kuma masu maganar free will su ne waɗannan 'yan ƙadariya masu inkarin ƙaddara da suke cewa ɗan adam an ba shi 'yancin ya aikata komai. Su kuma waɗancan akasinsu ne, cewa ɗan adam ba shi da kataɓus, duk abin da ya yi ba shi ya yi ba, Allah ne. In kun kula, waɗannan ɓangarori guda biyu su ne suka tafi ila tarafai naqidin, suka tafi extreme end na manufar da suka tafi zuwa gare ta. Tsakiyar ita ce gaskiya take. Me nake nufi? 'Yan ƙadariya sun ƙaryata ƙaddara, sun ce babu ma ƙaddarar, sun ce komai da ka gani Allah bai san da shi ba.
Allah tun da bai san da shi ba kuwa sai da ya faru, babu zancen a ce ya rubuta shi a lauhil mahfuzi kafin a same shi ko. Sannan kuma domin kun san waɗannan rukunai guda huɗu, ina jin kowa ya san su a cikin ku ko? Rukunan imani da ƙaddara. Yawwa, da imani da cewa Allah ya san komai, komai, kar ka cire komai, da kuma kowa duk Allah ya sani, da mai hankali da mara hankali duk Allah ya san su. A komai ɗin nan har da dukkan halittu baki ɗaya, da dukkan ayyukan halittu, da adadin numfashin kowanne mai rai, duk Allah ya sani. Numfashi da za ka ja da sakinsa za ka yi, duk Allah ya rubuta adadin da za ka yi. Motsin hannu da za ka yi, ni da nake maganan nan misali, wannan demonstration da kake nunawa ka yi haka ka yi haka, duk an rubuta za ka yi haka. An rubuta za a yi wannan zama ran Litinin, an rubuta da wane da wane za su zo, an rubuta wane ba zai zo ba. Kamar da muke zancen mai girma sarkin gabas, an rubuta zai zo darasin Alhamis, Alhamis nan duk kun gan shi. An rubuta wannan Litinin din baya ciki, ba zai zo ba. Duk an gama wannan, Allah ya san haka, ya rubuta. Sannan Allah bayan sani to kuma ya rubuta, komai a rubuce yake. Bayan nan kuma in ka gan shi ya auku, to da ganin damar Allah abin ya auku. In bai ga dama ba, abin ba zai auku ba. Sannan shi ne ya halicce shi. Duk wannan abin da mu da ayyukanmu duk halittar Allah ce. Ai kun san waɗannan abubuwa huɗu. To su waɗannan ƙadariya sai suka yi inkari, suka ce su ba su yadda da wannan ba. Suka ce Allah bai san abu ba sai bayan ya auku. Kuma la'alla abin da suka riƙe na shubuha mun taɓa zance, in mun zo maganar mu'tazilawa da aƙidunsu za mu maimaita wannan zancen. Su kuma 'yan jabariya suka tafi ƙurewa a tabbatar da ƙaddara. Ina laifi a tabbatar da abin da Ahlus sunna suka tabbatar da shi, shine me? Allah ya sani, ya rubuta, ya ga damar aukuwar abu, ya halicce shi. Amma tare da haka ya bai wa ɗan adam ‘yanci da zaɓi, ya zaɓi zama mutumin kirki, ya aikata aikin kirki. In an ce ga umarni ku aikata kaza, wani zai yi, wani zai ƙi. An ba mu umarni duk mu zama muminai, amma wasu sun yi zama muminai, wasu kuma suna nan kafirai. Kuma Allah ya faɗa, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shi ya halicce ku. Halitta nan da iradar Allah alkauniyya da mashi'arsa annafiza, amma ya bai wa ɗan adam zaɓi. Don haka ne ma ran ƙiyama za a yi wa ɗan adam hukunci akan laifukansa, tunda an ce kada ya yi, shi kuma ya zaɓi ya yi. To kaga wannan ai akwai balancing a zancen. Ba za ka dangana wa Allah abin da ɗan adam ya yi ba. Ɗan adam shi ya yi aikinsa, kuma shi za a yi hukunci ran ƙiyama akan aikinsa. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, saboda shine al-khaliqu, shine al-bari'u, al-mudabbiru lil umuri. Shi ya halitta, ya ƙirƙiri abu da babu shi, sannan kuma shi ke tafi da komai. Shine muqallibal qulubi, ya canza zuciya, amma kuma duka da zaɓin ɗan adam. Don haka za a yi masa hukunci. Ai kun gane dai wannan, mun sha magana, ba sai mun tsaya a kansa ba. Amma a tsakiya nan ne maganar Ahlus sunna cewa Allah ya sani, ya rubuta, ya ga dama, ya halitta, amma kuma ya bai ɗan adam zaɓi. Zaɓin nan kuma ba zai fita daga cikin halittar Allah da zartarwarsa da ikonsa da ganin damarsa ba. Wannan ba adalci ba ne? In ɗan adam ya aikin kirki za a bashi sakamako mai kyau, in ya mummuna za a yi masa azaba, sai idan Allah ya ga damar gafarta masa. Wannan shine aqidar da take, ita ce aqidar da take tsakiya, ita ce aqidar Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce aqidar sahabbai da tabi'ai da malaman musulunci baki ɗayansu. An fahimci wannan? To waɗancan 'yan jabariya su ra'ayinsu shine ɗan adam ba shi da iko akan komai. Wasu malamai suna cewa wannan mazhabar ruguza shari'a take yi, ruguza shari'a gaba ɗayanta. Ita ta yaƙi al'amuru wan nahyu da shari'ar gaba ɗaya, Domin sun ba wa mutum damar ya aikata duk abin da yake so, domin cewa suka yi ɗan adam ɗin duk abin da ya aikata ba yinsa ba ne. To in ku ba yinka ba ne, ya za a yi maka azaba? An gane? Yawwa, zancen dai akan wannan na san ba nan ne yanzu mahallinsa ba. In mun zo wasu matsalolin suke da alaƙa da imani da ƙaddara, mun taɓa yi a darasin wannan, ya sunan littafin na? Ba Tajrid ba, A'lam, yawwa, A'lamus Sunna al-Manshura na Malam Hafiz Hakami ya yi maganar, kuma mun zo cikinsa mun ɗan tattauna. Amma duk da haka a gani na ba mu zo kan mahallin ba, sai nan da muka zo ƙari nan gaba insha Allah a wasu littattafan da za su yi magana akan imani da ƙaddara, la'alla za mu bas ɗin maganar fiye da haka. Amma yanzu zancen sunna muke, kar mu buɗe da sama da yadda ake buƙata. Yanzu dai kun ji ƙungiyoyi nawa akan na bidi'a dangane da imani da kaddara, waɗannan manya guda biyu, yawwa, kadariya da kuma aljabariya. A dunkule kenan. Akwai furu'i nasu daban-daban da kuma saɓani da sukan samu a tsakaninsu gwargwadon shugabannin, kamar da za mu zo mun yi magana akan Jaham ibn Safwan. Sannan bayan wannan aƙidar an samu aƙidar alƙaulu bi khalqil Qur'an. Mun ambace ta ita ma makon da ya gabata ko? Alja'ad ibn Dirham shi ya fara faɗin wannan ra'ayi, shine awwalu man qala inna Allaha lam yukallim Musa takliman wa lam yattakhidh Ibrahima khalila. A wurinsa aka fara jin wannan, har shugabanni suka sa aka yanka shi a lokacin ranar sallar Idi. Mun yi wannan maganar ko? Yawwa. Sannan a cikin aƙidu na khawarijawa da muka gabatar a baya, ai mun tuna aƙidun khawarijawa, su waye khawarijawa, mun yi magana a kansu. To kishiyar wannan aƙida ta khawarijawa sai aka samu wasu da ake cewa murji'a. Su kuma kun ga yanzu ai yan ƙadariya kishiyar jabariya ne, jabariya kishiyar ƙadariya ko? To su kuma khawarijawa suna da wasu kishiyoyin, su kuma ana ce musu mai murji'a. Amma aƙidar irja'in nan wanda suka fito da su ne dai 'yan jabariyan nan, da jabariya da irja'i duk abu ɗaya ne, tare suke, kamar za mu zo mu yi magana insha Allah kaɗan. Su waye su kuma murji'a? Murji'a ba ainin ba ne, hamza ce. Murji'a daga arja'a yurji'u, ma'ana at-ta'khir, alladhina akharu al-a'mala an musamma al-iman, waɗanda suka jinkirta kalmar ayyuka, suka ce in ana zancen imani to ma'anar imani shine ƙudurin zuci, gaskatawar zuci, ayyukan gaɓuɓɓa ba imani sunansu ba. Waɗanda su ake cewa suwa ne? Murji'a. Wani lokacin ambatan abu yakan lazimci sai ka buɗe da akai, amma dai ku mana haƙuri, ba wannan ne, ba yau ne zancen buɗaɗawar ba, amma akwai maganganu dai da za su zo wata rana nan gaba insha Allah za mu magana akan waɗannan. Amma a dunkule su waɗannan murji'a zancensu ya fito a tun a ƙarshen ƙarni na farko an fara jin su, tun a ƙarshen ƙarni na farko su ma suka fara zuwa, lokacin da zafin kai ya yi yawa na khawarijawa da yadda suke kafirta mutane. To sai aka samu wasu su kuma suka ce dan mai khawarijawa za su riƙa kafirta mutane, abubuwa duk masu sauƙi ne, ai aikin nan mutum zai zama mai imani ko baya sallah, kai ko ma baya sallar, kawai domin sallar ai alama ce kawai ta imani, shi ko imani a zuci yake. Da haka idan mutum da ya yadda Allah yana nan, yana cikin masu yadda da Allah da gaske ne, gaskiya ne akwai Allah, to shi kenan kawai mumini ne kuma imaninsa cikakke ne, zai shiga aljanna. Bal a cikinsu akwai wanda suka samu suna cewa duk wanda ya yadda da akwai Allah to imaninsa kammalalle ne, imaninsu ɗaya, girman imaninsu ɗaya da mala'ika Jibrilu. Mana irin girman imanin mala'ika Jibrilu haka imanin wanda ya ce akwai Allah, ko baya sallah ko baya azumi, kuma duk irin mummunan aikin da yake aikatawa, ya yi zina ya sha giya, to mai cikakken imani ne. To kun ga wannan ba sun rusa shari'a ba, wanda duk ya ɗauki wannan, domin su abin da suke cewa Kamar yadda suka faɗa a gefen aƙidar jabru cewa duk abin da ka aikata Allah ne, to ko Allah ne, dan me za a yi ma azaba? Suka ce shi ɗan adam yadda ka san gashi ko takarda idan iska ta taso haka take karkaɗa shi, in ta yi dama da shi ya yi dama, in ta kaɗo shi hagu ya hagu, in ya faɗo ta yi ƙasa da shi ya faɗo. Don haka in aka yi haka da shi aka yi laifi, in aka yi sata da hannunsa, to hannun nasa ba sai an yanke ba, komai da za a yi ba laifinsa ba. Zinar ma in yayi ba laifinsa ba. To kun ga wannan an rusa addinin manzanni baki ɗaya da wannan aƙidar. Shi yasa har wasu malaman suke cewa wannan aƙidar ta fi aƙidar da khawarijancin da ƙadariyar da duk wata aƙida mummuna ba wadda ta kai wannan sharri. Saboda wannan ɗaukar cewa an yi ibtalin shari'a, zahirin ayyuka duka an aje su, kawai in mutum ya ƙudurci abu a zuciyarsa to kawai shikenan ya zama mumini kammalallen, mai kammalallen imani. Allah ya tsare. To wannan sun ce awwalu man qala bi hadha al, wanda ya fara faɗin wannan ra'ayi wani mutumi ne sunansa Zir ibn Abdullahi al-Hamadani. Zir ko Zar, kun ga rubutun Abu Zarrin ko da wannan Zar din yawwa, amma Zar ibn Abdullahi al-Hamadani, Ibrahim an-Nakhai ya ruwaito yana cewa wata rana ya haɗu da shi Zar ibn Abdullahi al-Hamadani, yake ce masa wai haka ya Zar, kai wannan bawa mai suna Zar, kai shanka, ma hadha ad-dinu alladhi ji'ta bihi, ce wannan wani irin addini ne ka zo da shi, cewa mutum duk laifinsa ba shi da laifi, duk laifinsa, duk abin da zai aikata ba komai a kansa. Qala Zar, sai shi Zar yake cewa ma huwa illa ra'ayun ra'aituhu. To kun ji, ma huwa illa ra'ayun ra'aituhu, ya ce wannan addinin da ka gani kawai ra'ayina ne, haka na fahimta, haka na fahimta, haka yake. To wannan dama shine sharrin bid'a. Haka kowane malami ya zauna ya tunani, ko wani mutum kai ba ma malami ba, ya zauna ya tunani ya kamata abu kaza ya zama kaza, sai ya zo kawai ya zama addini a gun mutane. Shi yasa yake cikin wajibi, wallahi wajibi da dole a faɗe shi, kar a ga cewa zafi aka yi. Duk lokacin da aka ce malamai za su yi shiru, ba za su gaya wa mutane aƙidar gaskiya ba, ko don tsoron mutane ko don tsoron a zarge su za su yi shiru, to gaskiya addini za a kashe shi. Babu abin da ya raya bidi'a irin shirun malamai. Komai aka aikata sai su shiru su ce ai ba komai, kar ai tashin hankali, a bari. Dama ma aikin malami babu kira zuwa ga tashin hankali, amma faɗin gaskiya cewa wannan ba addinin manzon Allah ba ne, wannan ba tashin hankali ba ne. Ko hankalin mai aikatawa zai tashi, shi ya ja wa kansa, saboda shi ya aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi a matsayin addini ba. Amma shirin malamai hakika ba ƙaramin hatsari ba ne. Shi yasa za mu ji a nan yadda malaman zamaninsa ya suka yi mu'amala da wannan mutum, ko da yake dai ba lokacin da za mu shiga cikin wannan abu mai zurfi. Wasu malaman suka ce awwalu man ahdatha al-irja'a wa takallama bihi ko fi mas'alatil iman, wani mutum ne sai masa Qais al-Masir. Qais al-Masir a yadda wasu malamai suka faɗi, amma abu magana mafi inganci sunansa Umar ko Amr, Umar ko kuma Amr ibn Qais al-Masir. Ba Qais din ba ne baban, Umar din shine, yana da 'ya'ya biyu, akwai Umar akwai kuma Abdulaziz, 'ya'yan Qais al-Masir. Shi Qais al-Masir din ana cewa yana daga cikin mabiya magoya bayan Ali bin Abi Talib a lokacin yaƙe-yaƙen fitintunu da aka yi. To yana da ɗaya sunansa Umar, shine ya fito da wannan ra'ayi, ko in ce shi aka dangana bayan maganar Zar. Wasu malaman suka ce shi wannan shine mai faɗin wannan ra'ayi na al-irja. Amma dai ai kun gane mai irja'in ko da mun tambaya nan gaba, in an ce mai irja'i zaka ce me? Aqidar cewa ayyukan gaɓuɓɓa ba imani sunansu ba. Ma'ana mutum zai iya zama mumini ko baya aikin komai na gaba, baya sallah, baya azumi, baya komai, kuma mumini ne kammalalle dan aljanna. Gashi an ce ya sallah yaki, an ce kar ya zina yayi, To wannan wasu malamai sun ambaci wannan a matsayin shi Umar ibn Qais al-Masir. Al-Hafiz ibn Hajar ya naƙalto daga al-Auza'i قال يا أول من تكلم في الإرجاء رجل من أهل الكوفة يقال له قيس الماسر. A yadda wannan mutane suka ambata ko a wannan masajir ɗin, amma bayan ta haƙiƙi maganar ita ce dai Umar ne ba Qaisin babansu ba. Wasu kuma sun ce ƙauli ne kenan yanzu biyu ko yawwa. Wasu kuma sun ce awwalu man ahdatha alqawl bil irja shine Hammad ibn Abi Sulaiman, shi kuma nan malamin Abu Hanifa ne, shi yasa ake dangana Abu Hanifa da ƙaulin murji'atul fuqaha. Hammad ibn Abi Sulaiman. Kun ji ra'ayoyi guda uku, duk malamai sun faɗa. Wannan kuma ba abun rikici ba ne, kana karanta littattafan ilmu maqalatil firaq ko littattafan firaq irin su alfarq bain alfiraq na al-Baghdadi da makamantansu su Shaharistani, zaka ga dama aikinsu shine su naƙalto wa ya fara faɗin abu kaza, wa ya bi bayansa, wa ya bi bayansa. To wani lokacin sukan faɗi haka, wasu kuma malaman su saba musu akan wannan. Zaka shi yasa zaka ji an ce wakila, wani malamin ya ce wani ne, wani malamin ya ce wani ne. Tunda waɗannan abubuwan sukan faru lokacin ba duniyar irin tamu bace yanzu. Yanzu duk abin da mutum ya faɗa a yau kowa ya san shi a duniya. Da haka in za a iya tantancewa a zamanin yanzu wa ya fara faɗin kaza cikin sauƙi yauwa. Amma da wani yana Kufa, wani yana Basra, wani ma bai ji abin da wani ya faɗa ba, don haka na garin kaza sai su ce wani ne ya fara faɗi, alal aƙalla a garinsu yauwa. Da haka kar ka damu da wannan zance. Malam Ibnu Taymiyya ya ambaci wannan, ya ce wannan ya ce wa tilmizu Ibrahim an-Nakhai, shi wannan mutumi Hammad ibn Abi Sulaiman ɗalibin Ibrahim an-Nakhai ne. Thumma tabi'ahu ahlul Kufati wa ghayruhum, sannan ma abu mutanen Kufa da wasu ma wanda ba Kufa ba suka bi shi. Ga malamai dama suna ambata mafi yawan bidi'o'in duniya headquarters su inda suka fara fitowa ina ne? Basra da Kufa, shine Iraki. Bidi'o'i yanzu kun ga bid'ar irja'i an ambaci Kufa, amma bid'ar jabriya da ta ƙadariya duk a Basra ne. Bid'ar ƙirƙiro abubuwa, za mu zo magana tasawufi, sufanci da ya karkace daga hanya, duka daga Basra aka fara samun waɗannan abubuwa. Lokacin da aka fara samun wasu kawai ana karanta Alkur'ani sai ga mutum ya faɗi, sai a ce jazaba ce ta kama shi, tsoron Allah ne yawa, sai su ta faɗuwa. Wannan duka a ƙarnin farko na, ko in ce farkon ƙarni na biyu aka fara samu wannan, kuma duk a garin Basra aka fara samu. Mu je dai, wannan ba shine zancen mu ba ne. Malamai suna cewa wannan fikira an same ta tun kamar da na ambata mana ɗazu, shekara 100 ta farko aka fara samun fikirar nan ta irja'i. Akwai wani bawan Allah, Salim ibn Abil Ja'd at-Tabi'i, tabi'i ne kuma muhaddisi cikin malaman hadisi, yana da riwaya. A shekara ta 100 daidai ya rasu. Sun ce yana da 'ya'ya guda shida, 'ya'yansa shida, biyu 'yan Shi'a, biyu 'yan Murji'a, biyu Khawarijawa. Bai sa'a ba ko? Shi kuma gashi akan sunna. Fakana abuhum yaqulu qad khalafa Allahu bainakum, Allah ya sassaba tsakaninku, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ba mai cewa tabbas shine akan gaskiya. Yace ku da kanku gashi nan kun saba, wannan yayi nan, wannan kuma yayi can, wannan yayi nan. Biyu yan Shi'a, biyu Murji'a. Kalmar murji'an ita ta nuna maka tunda an rawaito wannan abu, malamai sun ce ya inganta daga gare shi, ashe kenan a zamaninsa akwai maganar irja'i. Shine kawai dalilin da yasa aka kawo wannan kissa din. Yau tunda ya rasu a shekara ta 100 daidai, kuma ga 'ya'yansa irin yadda Allah ya jarrabe shi da su. Shine malamai suke cewa wa hadha dalilun ala numuwil bida'i hina idhin la siyama fil Kufati. Wannan yana nuna maka yadda bid'a ta haɓaka musamman a Kufa. Shi yasa yake da muhimmanci iyaye da kuma musamman malamai na addini A yi ƙoƙarin da za a yi. Nan faɗi na faɗi wannan ba ina nufin wannan bawan Allah bai ƙoƙari ba ne. Fitina fitina ce, Allah na fitinar 'ya'yan kowa yadda ya so. Amma yana da muhimmanci malaman addini da kuma kowa ma dai ya kula da 'ya'yansa, wace irin aƙida suke kai. A riƙa zama da 'ya'yan, a riƙa bincikar su, su waye abokansu. A lokacin social media ɗin nan, da wa yake interacting, da wa yake chatting, su waye friends ɗinsa a Facebook. Ba laifi ka abokance shi, karɓi wayar ka gani su waye. Don yanzu irin yadda samari suke ɓata ta hanyar waɗannan, yanzu ga Twitter nan, in ka ga abubuwan da suke faruwa, Instagram, ai ta exchanging hotuna, wani baka san menene shi ba, akan wace aƙida yake, sai ka shiga irin wannan wurin zaka gani. Kun san daga cikin sirrin wannan harkar ta social media, lokacin da mutum yake a ɓoye shi kaɗai, ko a ɗaki, a kwamfutarsa ko a wayarsa, yana magana, ya ɗauka yake banda wannan abokin nasa ba mai ganin abin da yake a duniya. Ita kuma wannan intanet ɗin ba ta da sirri. Kullum muna faɗin wannan, babu sirri, duk abin da ka faɗa yana nan a rubuce, sai dai ba waiwayo kansa ba. Za ka riƙa kula da 'ya'yanka, me suke yi, ina suke zuwa, da wa suke mu'amala, wace irin aƙida suke ɗauka. 'Ya'yan musulmi, shi abin da ya jawo ne na fara huɗu ba kwana wannan mako na biyu kenan, Juma'a da ta gabata, akan harkar ilhadi ɗin nan. Wannan ma ɗan tambihi ne kaɗan. In Allah ya kai mu wata rana za mu yi irin wannan zaman, za mu ware mu yi shi akan wannan abin da ya shafi atheism ɗin nan, yadda yake yaɗuwa a tsakanin samari yanzu. 'Ya'yan musulmi sun daina sallah, sun daina azumi, sun shiga biyan buƙatar su ta farji, zina da lalata da komai, da shiga ƙungiyoyin asiri. Sun aje addinin musulunci, sun ce duk shirme ne, ba su yadda da akwai Allah ba, sun ce Allah duk tatsuniya ce. Wannan ilimin da suke karantawa na sciences duk ya rusa musu waɗannan abubuwa. Duk a ina suka samu wannan infitahin nan da aka samu, buɗewar da aka samu? Ba wai a yanzu musulmi baya tsoron ilimi, amma a samu musulmin da ya san musulunci shine zai saki zuciyarsa kowane ilimi ma yanzu. Zan bar dai wannan zancen, akwai abubuwa da yawa da nake son ambata, amma zan bar shi kada ya ci mana lokaci akan siyaƙin maganar. Akwai Jam'iyyatul Aqida da take Madina, kun sha jin labarinta ko? Akwai ɓangare nata ana ce masa, sun yi markaz, ana ce masa Markazul Yaqin. Ita jam'iyyar ta ƙasar ce baki ɗaya ta Saudiya. Na taɓa aikin sakatare shekaru 2 a ƙungiyar kafin mu dawo Najeriya, saboda supervisor na shine shugabanta har zuwa yanzu. To tana nan har yanzu, sun buɗe markaz na wannan, sun sa masa suna Markazul Yaqin. Suna yin daura daga lokaci zuwa lokaci akan wannan harkar. Su kuma suka mai da hankali harkar wannan ta ilhadi din. Har kwanan nan mun yi magana da su, sun ce za su yi wata da Turanci. Sun ce sun lura 'yan Najeriya da yawa sun shiga ta Larabcin nan da yawa, kuma alhamdulillah an fa'idanta. Za su yi wata nan gaba insha Allah da Turanci za a yi ta, da littafan Turanci akan yakar wannan atheism insha Allah ta'ala. Da ku bar wannan zancen, za mu zo kansa. Damuwar dai ita ce lalle lalle yanzu iyaye su daina barin 'ya'yansu haka kawai, ba karfa karfa za ka yi masa ba, zama kawo abokinsa, ku zama tare. Yaran suna da jiji da kai, ga jahilci fal, ba a fahimci biology ba, ba a fahimci chemistry ba, ba a fahimci physics din irin yadda 'yan zamaninmu suka fahimce shi da 'yan baya baya kaɗan. Yanzu gaba ɗaya da yawa ma ba fahimta suke, amma duk da haka za su hau doron waɗannan abubuwan kuma su soki wato addinin Allah, su ce babu ma Allah. Su ko iyayen gidan abin da suka fahimci abin da daga cikin musulmi sun yi aiki da yawa wajen inkarin waɗannan al'amura. Insha Allah dai mun zo kan wannan ɗin mai kada in sake dawowa. Akwai wani mutumin daban daga cikin masu da'awa a wannan aƙidar ta irja'i, ana sai masa Salim al-Aftas. Yana da wata ƙissa da take buƙatar a ambace ta, duk da dai nan ba mahallin ambatan ƙissoshin ba ne. Wani Ma'aqil ibn Ubaidillah al-Jazari al-Absi shine ya ruwaito, yake cewa: qadima alaina Salim al-Aftas bil irja'i.
Wannan mutumin sunansa Salim al-Aftas, ya zo mana da wannan aƙida ta irja'i. Fa'aradahu, sai bijiro, domin su masu bidiyoyin nan suka ƙirƙiro abu, dama tallansa suke so suke mutane su zo su saurare su. Duk wani mai bidi'a zaka ga yana da ƙarfin zuciya ya zo faɗa, saboda wani yana ga kamar ya samu yaƙini, ba gaskiya sai abin da yake faɗi. Shi yasa kullum muke cewa ɗaliban ilimi na sunna, ku daina tsoron magana. In dai kana da fiƙa, kayi karatu yadda ya kamata, to ka daina tsoron tallan sunna. Dan me mai bid'a zai tallan bid'a, kai kuma kana jin kunyar kai tallan sunna? Ai bai kamata ba. In shi bai ji kunyar ya ajiye hanyar manzon Allah ba, kai kuma bai kamata ka ji kunyar kama hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka a tashi a yaƙi bidi'o'in nan da ilimi, da ilimi. Yau kuma haka ma in ka duba ka ji, yanzu za mu karanta wannan kisar, ka ji yadda malamai haka suka zagonye wannan abin, suka yi kace-kace da su a zamaninsu. Riko da Ƙur'ani nan, ka haddace Ƙur'ani kyakkyawar hadda, ka iya istihbarin hujjoji da ayoyi, ka riƙe hadisan manzon Allah sallallahu, zaka ga cewa duk mai bid'a kana da makamin da zaka kama shi. Bid'a ba ta samun wuri wallahi sai sunna ya zama cewa an yi rauni akan yaɗa ta. Daga kaga malamai sun yi shuru, an kwanta a binni, ana ta faɗa da juna, an ƙi shiga ƙauyuka ana kiran mutane, to lalle ko za a je ƙauyukan nan a janye hankalin mutane. Wannan abun an sha faɗarsa. To wannan mutumin da ya zo, fa'aradahu fa nafara minhu ashabuna nafaran shadida, ya ce jama'a suka ƙaurace masa, suka gudu. Daga cikin waɗanda suka fi gudu akwai Maimun ibn Mihran da Abdulkarim ibn Malik. Abdulkarim sai da ya ce ya rantse da Allah, rufin ɗaki ɗaya ba zai sake haɗa shi da wannan mutumin ba sai a masallaci, in ya zo masallaci, amma duk inda yake ya ce to ba zai shiga ba, saboda kada ya ji bid'a, bid'an nan ta yi masa tasiri a zuciyarsa. Kaga kenan ma'ana wannan suna yi a lokacin da za su faɗakar da mutane su kore su daga sauraren 'yan bid'a. To amma mu yanzu bala'in da muke ciki, bala'i mummuna, shine mai bid'a zai ta tallan bid'arsa, ya ta yaɗa shubuhohinsa, wani ma har kokowa yake yi ji, alhali ba shi da ilimin da zai iya mayyazewa. In kana da ilimi to kar ka tsorata, saurari komai, ka saurari komai, insha Allah ta'ala Allah zai baka kariyar, ba zai rikita ka ba, kuma za ka fahimci inda za ka ɗora shi. Amma fa in baka da ilimi, to yanzu za a yi maka rawa da aƙidarka da kuma wato imaninka. Ma'aqil yake cewa fahajjtu, wata rana na yi haji wata shekara, fa dakhaltu ala Ata ibn Abi Rabah fi nafarin min ashabi, ya ce da ni da wasu daga cikin mutane na mun shiga ga Ata ibn Abi Rabah. Kala, sai ce fa idza huwa yaqra'u surata Yusuf, sai gashi yana karanta suratu Yusuf. Kala, sai ya ce fa sami'tuhu qara'a hadha al-harfa hatta idha istay'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kudhibu. Yace da ya karanta wannan aya cewa hatta idha istay'asa ar-rusul, har sai manzanni sun yanke ƙauna, sun zaci cewa an ƙaryata su. Kala, sai ce qultu inna lana ilayka hajatan, sai nace masa ina da wata buƙata. Fa fa'ala, ai sai ya ce fakhlu bina ko fakhlu lana, ka ware mu, mun zo mu ganka ne, amma da Allah a sallami mutane, muna so mu yi maka wata magana. Shikenan sai ya ce to gashi ku zo. Suka zo suka zauna tare da shi. Sai ce fa akhbartuhu, sai na bashi labari anna qauman qibalana, cewa wasu mutane a garinmu qad ahdathu wa takallamu, sun farar da wasu abubuwa da ba mu taɓa jin su ba, sun yi magana. Wa qalu, suna cewa inna salata waz zakata laysata min ad-din, wai da sallah da zakka ba sa cikin addini. Faqala, sai ya ce awa laysa yaqulu Allah, ashe Allah bai ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din? Yayi amfani da kalmar din, hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakka. Yana zancen addini kuma ya kawo. Kaga wannan nassin Qur'ani ne. Shi yasa duk mai bid'a baya fahimtar Alqur'ani. Kuma kana riƙo Qur'ani sosai, insha Allah zaka ga kana da amsa ta maganin bid'arsa. Haka nan kuma riƙo da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ka haɗa biyu.
Ba Qur'ani shi kaɗai ba, sai ka haɗa kuma da sunnar ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka fassalatu wa zakatu min ad-din, da haka da sallah da azumi a addini suke. Fa qultu lahu, sai na ce da shi har yanzu, innahum yaquluna, suna cewa laysa fil imani ziyada, imani abu ɗaya ne baya ƙaruwa. Qala, sai ya ce, aw laysa qad qala Allahu fi ma anzalahu fazadahum imanan? Ya za ku ce imani baya ƙaruwa, gashi Allah ya faɗa fazadahum imanan. Amsa ta samu ko bata samu ba? Ana samun wannan sai ka ji mai tambayar shi ma kansa zuciyarsa ta yi wani sanyi. Shi yasa in mutum yana yawan sauraron irin waɗannan abubuwan na masu biɗa, to zai je faɗa irin wasu abubuwan a lokacin da kuma ba zai samu mai bashi amsa ba. To shine sai ke cewa ya kawo musu wannan aya, sai awalaysa qad qala Allahu fi ma anzalahu fazadahum imana. To har dai zuwa ƙarshe yana kawo masa tambaya, yana amsawa dangane da abin da ya shafi wato waɗannan mutane da me suke cewa. Bayan wannan marhala ta irja'i, ilmul kalam ya tashi kuma ya koma zuwa ga wata mas'alar daban da ta ƙara faɗi a hannun irin su Jaham ibn Safwan. Mun taɓa magana akan Jaham ibn Safwan, amma za mu ɗan maimaita yau. Bayan nan kuma sai harkar ilmul kalam ta samu gata, ta samu istiqrari kan shugabanni na siyasa suka rungume ta, khalifofi, musamman zamanin al-Ma'mun al-Abbasi. Daga cikin khalifofin Bani al-Abbas, al-Ma'mun shine a zamaninsa aka tura karɓo littattafan nan a wurin sarkin Cyprus, Qubrus haka ake kiranta da Larabci, Qubrus. Sarkin Cyprus shine ya tara mutanensa, malamansa na Kirista, cewa ga musulmi sun aiko mu ba su littattafan nan, ya kuke gani? Ana maka wannan kisa ko ba cikin wannan siyakin bane? Yawwa, suka ce ai wannan littattafai ba za a ba kowa ba, sai wasu mutum biyu a cikin fada-fada suka ce ranka ya daɗe, a ba su. Babu mutanen da wannan littafan za su shiga gare su sai face an ɓata musu addini. Naka tunda musulmi suka ce suna so, ku ba su kawai su je, duk abin da zai faru gare su zai faru. Shi ne aka ba musulmi. Ma'mun ya zo buɗe wani gida aka gina shi, sunansa Darul Hikma. Darul Hikma, gidan wisdom. Kuma dama daga cikin abin da ina jin a wani ko a rubutun da ne akan harkar falsafa, ina jin na ambaci wata magana irin wannan cewa Ibnu Abi Zaidin Alqairawani ya faɗi wata kalma abin yabo, ko in ce mai kyau. Ibnu Abi Zaidin Alqairawani, ba a cikin risala ba, shi mai risala, a littafinsa mai suna Aljami ya faɗa, yake cewa wani abin sha'awa dangane da Banu Umayya, shugabancin Banu Umayya ba su dogara da kuma ba su shigo da waɗanda ba musulmi sun kusantar da su wajen ayyuka da ba su wazirci da makamantan irin waɗannan abubuwan ba na sirri. Shi yasa a zamaninsu fitintunu ba su kai irin yadda aka samu a zamanin khalifofin Banul Abbas ba. Zamanin Banul Abbas, kun san dama asalin daular Abbasiyya wanda ya kafa ta wane ne? Mun sha ambatarsa, wanda ya yi ƙoƙari, Abu Muslim Al-Khurasani sunansa kenan, Abu Muslim Al-Khurasani shine ya ɗauki, ya shiga dabarunsa, ya je ya samu mutanen Farisa waɗanda ba Larabawa ba, a cikin waɗanda musuluncin ba su gama yadda da shi ba, wasu daga cikinsu, ba duka ba, a wancan zamani. Sai ya samo su, ana sukar Banu Umayya cewa sun ɓata musulunci, sai ɗauko Farisawa, wasu suna da aƙidun Shi'a, wasu ma kuma dama ba musulmi ba ne, irin masu bautar wuta a cikinsu, Majusawa. Aka ɗauko su aka ƙarfafe yadda za a samu a kafa daular Abbasiyya. Aka yaƙe-yaƙe aka kafa daular Abbasiyya. Shi yasa ya zama waɗannan mutanen, saboda suna da wannan favor ɗin a kan Banul Abbas, sai suka kusantar da su. Shi Ibnu Abi Zaidin mai Ar-Risala duk ya faɗo ni a ciki, yace a zamanin Banu Umayya ba a samu wannan ba, amma zamanin Banu Abbas makusantansu, waziransu, masu ba su shawara, akwai Majusawa ma da yawa daga ciki. Don haka wannan yasa suka ɗauki shawarwarinsu.
Cewa su suka ba su shawarar, daga irin shawararsu ne a je a ɗauko waɗancan littattafai. Shi ne farkon zuwan littattafan Kiristoci ne ma wanda suka fassara, Larabawan Kiristoci. Da aka gama fassara, to zamanin Mu'tazilanci ya ƙara ƙarfi, suka samu waɗannan littattafai kuma suka ƙara karantawa, aka ƙara buɗe da ƙwaƙwalwa akan abin da shafi philosophy. Shikenan kuma ilmul kalam ya sake samun daula da ƙarfi da goyon baya. Amma kafin nan, inda na ambata mana lokacin su Jaham ibn Safwan, to a lokacin kusan ka ce ƙarshe-ƙarshen juhudin afrad, ko in ce a lokacin ƙoƙari dai na individual ƙoƙari, to zamanin irin su Jaham ibn Safwan at-Tirmidhi mai kisan nan da muka sha ambata, da ya tattauna da mutanen Asumaniya, da suka tambaye shi me kake yi, yace yana sallah. Wannan ubangijin da kake bautawa ka gan shi? Yace ban gan shi ba. Ka san su na shi? Yace ban su gan shi ba. Ban kun san dai wannan kisan, na sha nana tata ya fi sau 20 da wani abu. To Jaham ibn Safwan shi kuma masifarsa, la'alla ma dawo kan maganar tarjamar littattafai da kuma sauran abubuwa, mu koma kan Jaham ibn Safwan kafin mu dawo. Jaham ibn Safwan babbar matsalarsa shi headquarter ne na bidi'o'i da yawa, shi yasa har aka samu nassoshi daga wasu daga cikin a'imma sun kafirta shi bishaksi, ko in ce sun kafirta tafiyarsa ta Jahamiyya. In ka duba littafin Abdullahi bin Ahmad mai suna As-Sunna, Ahmad bin Hanbal ɗansa Abdullahi yana da littafi sunansa As-Sunna, a ciki akwai nusus kuru-kuru na kafirta Jahamiyya cewa kafirai ne. Jaham ibn Safwan bayan shi ne ya yaɗa mazhabar Ja'ad ibn Dirham ta inkarin siffofin Allah, duk waɗanda suka bi wannan ra'ayi na kar a tabbatar wa Allah siffofi, ai siffofi wasu abubuwa ne in suka hau, in mutum yana da su to ba zai rabu da su ba, hawadith ne, duk wanda ba zai rabu da hadisi ba ko to hadisi ne, tunda Allah ba hadisi bane, don haka bai siffantu da siffofi ba. Kai kana ji wannan zancen zaka ji baka gane shi, ko ba haka bane? To duk wannan yana daga cikin su suka fito da wannan abubuwan da daga baya Mu'tazilawa suka gina akai, daga baya Asha'ira su ma suka ɗauki garin su yi raddin aƙidun Mu'tazilawa, su ma suka fada cikin waɗannan abubuwa ɗin, ya zama duniyar musulmi ta jarrabu da cewa ba za a ce wa Allah yana da siffofi ba. Kaga ko dole Jaham ibn Safwan yana da hannu a wannan mummunan abu. Kun fahimci sharrin maganar? Duk wanda suka biyo baya da Mu'tazilawa da Asha'ira da Kullabiyya da Maturidiyya, duk waɗannan aƙidu ne, ƙungiyoyi ne na aƙida da suka kore siffofin Allah, suka sa musu wasu ba za a ce Allah yana ji yana gani ba, za a ce Allah subhanahu ta'ala yana so ba. Wannan abu shine yan Asha'ira suka ɗauka har ya shigo cikin littafan tafsiri da yawa. In kana karanta littafan tafsiri, in an ce inna Allah yuhibbul muhsinin, sai su ce Allah, wai ba za su ce Allah yana so, kalmar so, sai su ce ba za a ce Allah yana son masu kyautata aiki ba, sai su ce ai Allah zai saka wa masu kyautata aiki. Ma'anar sai su fassara ita shi so ɗin, sai a bashi fassarar, ko dai a bashi fassarar ithaba ko kuma iradatul ithaba, abubuwa biyu suke. Ai Allah zai saka musu ko kuma Allah zai nufin saka musu. Shine Hausa malamai suka ce to ita irada ita kuma me? Ita ba iradar ai sifa ce. To dai akwai maganganu wannan, in mun zo kan magana a kansu su ma insha Allah za mu tattauna waɗannan mawaƙif nasu dangane da aƙidu. Jaham ibn Safwan har yanzu daga cikin aƙidunsu ƙaunin irja'i ɗin nan Jaham ibn Safwan yana kai. Kun ga dai kenan Jaham ya tara aƙidar wa Ja'ad ibn Dirham ta maganar siffofi, ya ɗauko aƙidar Zar ibn Abdullahi al-Hamadani dangane da abin da ya shafi mai irja'i, shi ya ɗauko kuma aƙidar Jabariya. Don haka Jaham ibn Safwan jabari ne, murji'i ne, kuma sannan mai mu'attili ne, mai inkarin sifofin Allah. Shi yasa ya tara bala'i da yawa shi kaɗai. Kuma mu irin mutanen nan ne da ake cewa very intelligent mutane, extremely intelligent. Haka yake, mai ƙwaƙwalwa ne, bai da wasa wajen riƙe abu. To amma sai aka yi rashin sa'a, bai karatu a gun malamai ba, Sai ke amfani da hankalinsa wajen fahimtar rayuwar gaba ɗayanta. Yanzu in kun tuna kissarsa da muka yi ta nanatawa ɗin nan, ina ce lokacin da suka tattauna da 'yan sumaniya ɗin nan da ya gano magana akan ruhi, ba ya rinjaye su ba? To ashe da ya tsaya iya nan da ya ci nasara. Ai ba kuma ta kissar ba. Bayan sun ka yana ga kamar sun ka da shi, ya kwana 40 baya sallah, ya je ta tunani, wasu ya tuno to ai yana da ruhi, shine yana da rai, ran nan shi ma ba a ganinsa, ba a jinsa, ba a ɗanɗana shi, ba a sansana shi. Shine sai ya dawo wurin su ya ce ina ku waɗannan 'yan sumaniya, ku zo, me ya faru? Kuna da ruhi ko ba ku da ruhi? Suka ce muna da ruhi. Sai ce kun ga ruhin? Suka ce ba su gani ba. Kun ɗanɗana? Suka ce ba su ɗanɗana ba. Kun sansana? Ba su ɗanɗana. Kun taɓa? Ba su taɓa ba. Sai ce ba ku da ruhi. Sai suka ce a za ka ce ba mu da ruhi bayan gashi muna tafiya, muna da rai, muna magana? Sai ce to tun da kuwa kun yadda kuna da ruhi alhali ba ku gan shi ba, ba ku taɓa shi ba, ba ku ji ba, ba ku kaza da kaza da kaza ba ɗinnan abubuwan nan biyar, don haka ni ma Ubangiji na yana nan, duk da bana ganinsa, bana jinsa, bana ɗanɗana, bana kaza, bana kaza, waɗannan abubuwan guda biyar na alhawasul khamsu duk ba su ɗabbaƙu a kansa ba. Ina ce in an yi haka da shi kenan ya ci nasara. To matsalar Jaham bai tsaya iya nan ba, sai ce to shi kenan, saboda intelligence ɗinsa sai ce to ashe kenan duk abin da muke karanta a Ƙur'ani, inna Allaha yasma'u, inna Allaha yatakallamu, inna Allaha yana ji, yana magana ana ji, to duk ba haka bane. Ubangiji na ashe baya ji, baya magana, ba a jinsa. Saboda me? Ya bi wannan ka'idojin na hankali ya tabbatar da haka. Don haka akan wannan sai ƙaryata duk ayoyin Alƙur'ani. Daga nan aka ɗauki aya dangane da siffofin Allah a yi mata tawili. Mu'tazilawa suka fara dangane da siffofi, suka tabbatar da sunaye, ba sa tabbatar da ma'anonin sunayen. Sannan kuma su Asha'ira suka zo suka samu mazhabar Kullabiyya. Shi Abul Hasan al-Ash'ari da yake da ba mu'tazile ne ya dawo kuma hanyar Kullabiyya. Daga baya mazhabar Kullabiyar ita ce har yanzu Ash'ariyya, bayan shi Abul Hasan al-Ash'ari ya batta. Za mu zo mun zo magana a kansa shi kadai insha Allah, za mu tattauna ko bayan mun magana akan mu'tazilawa insha Allah. Ai a takaice kun fahimci dai insha Allah wannan an nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mako na gaban sai mu tattauna mu'tazila din, farkon zancen su da maganar hankali din da sauransu. A ƙarshe nasiha ta yan uwa, addinin musulunci yana, za mu yi magana insha Allah akan hankali, amma dan wannan magana da na faɗa ina tuna mana mai riko da nassi, mai riko da hankalin wajen fahimtar nassi, amma kuma hankalin ba shine masdarin fahimtar addini ba, nassin nan shine asali. Yawwa, insha Allah mun zo kan magana hankalin za mu ƙara wani jawabi da na so in bata, Allah sa kar in manta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah ya tabbatar da mu a hanyar daidai. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan sarkin gabas, Allah ya ji kan dukkan ƴan uwa musulmi da suka rasu, Allah gafarta masa, Allah sa aljanna ce muko masa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na? Ban ji ba. Allah baya aikin mene? Ka ga dama. Sai mene? To, ya yi kyau. A Hausa ne, in an ce ka ga dama, me ake nufi da ka ga dama? In an ce ka ga dama, me ma'anar ganin dama? Kalmar ganin dama fassara ce ta almashi'a. Ita ce kalmar da Hausawa malamai suke fassara mashi'a da ita. Ba a fassara mashi'a da so. Wannan fassarar ce masu bid'an suka yi kuskure a babin imani da kaddara. In yi bayanin ku gane? Tai. In gyara zaman. Abinda yake faruwa, kana ji ko sai ka matso? Yawwa, insha Allah.
Ba mun yi magana akan 'yan ƙadariya ba, masu cewa Allah baya sanin abu sai bayan ya faru, ko mu ɗauka ma cewa aikin bawa, Allah bai san bawa zai yi laifi ba sai bayan bawan ya yi laifi, ko haka suke cewa. Aka ce me yasa? Sai suka ce inda ya sani sannan ya bar bawan yayi, ashe bai kamata ya masa azaba akan abin da ya san zai yi ba. Me yasa? Sai suka ce ai in dai har ya bashi mashi'a ya aikata, to shi kenan bawan shi ya aikata, ba ruwan Allah a ciki. Sai suka fassara mashi'an nan da ma'anarta shine so. Ma'ana in har aka ce Allah shine ya so bawa ya yi zina, to kamar yana son zina kenan. Kun fahimci abu? Domin kun ga in ka fassara mashi'a da so, to za ta kai ka zuwa ga wannan ma'ana. Shi yasa malamai suka ce a fassara mashi'a da cewa Allah ya ga damar abu. Me ma'anar ganin dama? Ganin dama shine zaɓi tsakanin abubuwa biyu. Ko ya ga damar abu ya faru, ba ana nufin yana ganin hagu ba. Kun banji abin? Hausa ce. Ma'anar ganin dama zaɓin Allah. Zaɓin Allah iri biyu ne. In an zancen irada, to akwai iradar Allah ta ɓangaren halitta, a ce Allah ya so ya halicci mumini. Ko yanzu ko a Hausa kake magana sai ka ce Allah ya so halittar mumini, kowa zai ce eh. Amma ka ce Allah ya so halittar kafiri, sai ka ji an yi dimmu, saboda za a ɗauki ma'anar so ɗin nan shine mai yarda. Yawwa, don gudun kar a kai ga wannan, shi yasa sai a fassara mashi'an nan da ganin dama. Yawwa, Allah Maɗaukaki, don haka a ce Allah yana ganin dama, wannan ba laifi ba ne. Na farko babu nassi da ya hana, na biyu Hausa ce ba Larabci ba ne. A in kuma Larabci za a yi to amfani da lafazin mashi'a. Allah Maɗaukaki a sha'a ko sha'a an ya kuna fulanun kafiran, Allah ya nufi, ya ga dama wane ya zama kafiri. Amma ba za ka ce Allah ya so, duk da cewa mukan faɗi wannan ɗin, zan yi in Allah ya so, zan yi in Allah ya so. Amma mun san abin da mutane da yawa suke nufi in an ce in Allah ya so, ana nufin me? In Allah ya me? Ku fasara mu. Galibi kun ga muna cewa in Allah ya yarda, in Allah ya yarda zan yi kaza. Amma yarda ɗin nan ba ta Larabci ta istilahi ba ce, ta Hausa ce. Ma'anar in Allah ya ga damar in yi, zan yi. To in kana karatu sai ka kiyaye waɗannan lafuzan, me za ka fassara kalma kaza da shi, me za ka fassara kalma da shi, a kalma kaza da shi, don kada ka cakuɗa abubuwan kuma ya zama an samu rikici ga mai sauraro. An fahimci abin? Za ka babu laifi mutum ya ce Allah shine mai ganin damar wani ya zama mumini, mai ganin damar wani ya zama kafiri. Amma in ka ce kalmar so, to so zai iya ɗaukar in ka ce Allah ya so wani ya zama kafiri, kamar Allah yana son kenan a zama kafiri. An fahimci abin? Saboda kalmar so ita ɗaya ce, in kai amfani da ita a nan ita ce, in kai amfani da ita a nan ita ce. Duk da wasu suna da fahimtar an Hausa ake yi, Hausawan suna fahimtar in Allah ya so, in Allah ya yarda, to amma ma'ana ce ta kauniya ake fassarawa, ba ma'ana ta shar'iyya ba. An gane nan ko ba a gane ba? Ku riƙa irin wannan tambayar, na ji daɗinta. Tana nuna mutum yana fahimta, kuma tana nuna inda bai fahimtar ba a yi masa ƙarin bayani. Amma aka ce kun gane, aka ce eh, sai a wuce, kuma ba a gane ba, to akwai matsala. Yawa, duk abin da ka ya rikice ma kai tambaya a lokacin. Amma kun fahimci wannan yanzu? Yawa, don haka Allah ya malam, ba laifi a ce Allah ya ga dama, bai saba wa addini ba, bai saba wa Qur'ani ba. Da wani ƙari? Masha Allah, barakallahu fikum.